Ɗaiɗaikun matasa, wanda kuma duk a maulidin Imam Ali ne ake tattara wannan a rahoton, wanda ake cewa matasa ba sa biyan haƙƙin shara. To, kowace halka ana zagaye, wanda a nan ne ake iya tantance matasa nawa ne suka iya biyan kuɗin shahada a gurin wannan maulidi ɗin. Percentage ɗin da ake so ya fito ya fito, idan bai fito ba to in ya fito, alhamdulillah, haka ake fata. So, sannan a ɓangaren bayan mu'assasa, a ɓangaren wasanni kuma akwai a wasan ƙwallon ƙafa. Shi wannan wasan ƙwallon ƙafa ɗin kusan zan iya cewa a natijar da ake samu a ciki, ita shi wannan wasan ƙwallon ƙafa ɗin ya fi kusan zan iya cewa maulidin zaunen da muke yi mu a nan a halƙar Kurna. Maulidin zaunen da muke yi ana yin sa ne tsawon shekaru haka. Shi kuma ɓangaren wasanni ana yin sa ne kusan shekara bai wuce 3 ba aka fara yin sa. To insha Allah zan ba wa Bilal domin ya ci gaba da inda na ɗora haka, inda na tsaya kan inda ba inda na ɗora ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. وبعد، assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, insha Allah, kamar yadda muke gani a nan shine yau wai halkar Kurna ce take maulidin Imam Ali alayhi salatu wassalam. I'm sorry, ya haƙuri da abin da zan ce. Bai kamata ba a ce dukanmu nan duk matasa ne a nan. Akwai matashin da, astaghfirullah azim, ya haura shekara 8 bai zo zaman halka ba. So kuma abin da za mu duba a nan shine, ko da a ce majalisi, ƙaramin majalisi ne zai maulidin Imam Ali, ba buƙatan a ce maulidin Imam Ali za a yi shi a cikin farfajiyar Fudiya. So amma saboda yanayin da muka samu kanmu, na san cewa shekara 3 da suka wuce sanda muka yi maulidi a Dawanau, ba mu samu ci ba irin wannan ba. Shekaran da ta wuce mun yi maulidi a nan ɗan watan majalisi, wanda ina wakiltan walfaya ne na iyalan shaidai. Na san cewa wancan shekaran kafin maulidi Imam Ali, aƙalla mun kai ziyara gidan, aƙalla gidan iyalan shaidai sama da 10, wanda maulidi Imam aka yi shi a wajen aka samu natijan da za a samu. Amma lillahi alamina, na san har jiya a majalisi, a halkan Kurna gabaki ɗaya majalisai 14 ba majalisin da ya iya sauke haƙƙin shi na maulidi Imam Ali. Kuma kaman ado ba shine mahallin shahidin na maulidin Imam Ali ba. Abinda na san cewa 50% na maulidin Imam Ali, idan ma competition za a yi, haƙƙin shuhada ne. Na san majority waɗanda suka zo gurin nan matasa, tunda duk matasa ne suka zo nan, ko rantsuwa ne ba lallai in kowa dukan sun sauke haƙƙin shuhada ba. Duka yau saura kwana 20 yau mu shuhada. Kai tunani a karin kanka, kai braza, kati tati nawa kake sawa kai kiran wa da shi ya ƙare? Na san cewa sama da shekara 20 ana biyan haƙƙin shuhada naira 1,200. Lokacin iyalan shaidi ƙasa da 100 suke. Yanzu muna da more than 1000 na iyalan shahidai. Har yanzu jagora bai ƙara mana haƙƙin shuhada ba, amma kuma ba mu sauke ba. Mu gane wani abu cewa wannan harka ba mala'iku na su ko su yi mana ba. La iyaka jagora sai tafi zuwa ya ɗora mu a system ɗin da ba kuma shi za mu yi mawa ba.
Idan muka bi system ɗin da sai suka ɗora mu, ya ɗora mu ne a sirat al-mustaqim. So ba mu iya sauke haƙƙin shuhadan da yake kanmu ba, ina ga kuma su maganar welfare ɗin na jin daɗin iyalan shahidan. So wannan shine babban abin da ya ba mu na kasu na cewa ba mu maulidi a waje ba. Sun da dai idan muka yi a waje za mu so kayan kyale-kyale ne mu sa mu a gurin maulidi da waye. Idan muka yi kyale-kyale muka sa a gurin maulidi, so su kuma iyalan shaidai suka kwana da yunwa, me za mu gaya mu Allah ta'ala a kansa? Me za mu gaya mu? Na san cewa ba za a rasa gidan iyalan shaidan da suke kwana da yunwa ba. Wani shahidin kafin ya shahada shi kaɗai yake ciyar da gidansa sama da mutane 10. Amma a estimate ana maganin harkar islamiyya, iya almajiran Malam Hafizullah sun kai more than 20 something millions, amma sun kasa ciyar da mutane da ƙasa da mutum 10 na gidan mutum ɗaya. Ka ƙaddara cewa kai ne Allah ta'ala ya azurta ka da shahadan, sai aka kasa siyan maka, ciyar maka da iyalinka. Dan Allah dan annabi, sai Allah ya dawo maka da ranka, za ka so ƙara ba ranka kai shahadan? Sabida me za ka bayar? An mutane sama da dubu sun kasa ciyar maka da iyalinka, kai kuma abin da ya fi tsada a tare da kai ka bayar da shi. Sabida menene? Sabida addinin nan ya ci gaba. So ni dai abin da gaskiya mun takaita sosai, kuma abin da zai bamu wannan, Allah ƙalla a ce rabin kowane, a ce ma kowane majalisi a majalisi a halka, kowane majalisi suna zuwa zaman halka, so da watakila za a iya samun canji. Amma za ga wani satin a zauna bai fi majalisi ɗaya ne zai zo da wakilinsa ba. Wani satin a zauna ba ma wani ma wakili, ko wanda su 'yan kwamitis da suke zama su za su zauna, kuma su za su tashi, su za su tsara abin da za su, in sako zo daga da'ira su za a gaya ma, su za su aikata. Dan Allah dan annabi, me muke nufi ana? Ita fa wannan harkar fa aiki ce kawai, aiki ce. Ya kamata a ce yanzu dai gashi dai Maulidi Imam Ali ke kuma na halkar Kurna, wanda shi Maulidin Imam Ali sauran halkoki suna gani ne a Kurna su koyi. Yanzu so me za a koya a nan? So magana gaskiya, idan duk abin da aka yi a nan, abin da aka yi a nan idan laifi ne, mimo Allah ta'ala laifi da a yi mutu alibet, kuma ba za su yafe mana ba. In mun san ba za mu iya raya munasabar su ba, kada mu ce za mu yi. In mun san ba za mu iya raya munasabar su ba, kada mu ce za mu yi. Kada mu ce za mu yi. Akwai wanda zai magana na gaba, amma dai ni da abin da nake so na nuna mana cewa shine shi gashi na ni na ji daɗi ma ban ji daɗi ba. Daɗin da na ji shine da Allah ta'ala ya sa duk matasan ne suka zo nan, sun gani kuma abin da yake faruwa. In Allah ta'ala ya sa mutum zai gyara, mutum zai tsoron Allah ya gyara, a zo a gyara a ci gaba da tafi da al'amuran. In mutum ba zai gyara ba, kuma na wani daɗin kuma akwai iyayenmu a gurin nan, akwai wakilan majalisai, akwai kuma waɗanda akwai 'ya'yan sun san cewa ba sa zuwa wannan nan. Muna roƙon su dan Allah dan Annabi su taimaka mana, wanda a samu ko mutum ya taimaka duk Laraba da Lahadi ne ake zaman nan, turo mana mutanen mu zo mu zauna mu tsara abin da za mu tsara. Idan halka Kurna ta ci gaba, da'ira ce ta ci gaba. Magana gaskiya, idan halka Kurna ta rushe, to kawai labudda da'ira ce ta rushe kawai.
Insha Allah dai, tunda dai akwai su Malam Bila da Malam Ummi za su magana a kai, ba sai na ja wannan ba. Sai dai abin da zan ce shine wanda na ɓata mu rai da Allah ya yafe min. Abin da na faɗa daidai daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda kuma na yi kuskure, dama ni ko da yaushe a cikin kuskuren nake, sai dai a yi mana afuwa. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So da yake muna ta samun tambayoyi daga 'yan uwa ciki da wajen halkan nan, a ina za a yi maulidi, yaushe za a yi. To sai muka lura cewa mutane sun fi damuwa da yaushe za a yi maulidi, a ina za a yi, ba kuma ba su damu da ya za a yi a tsara maulidin ba, ko kuma ya za a yi maulidin ya yiwu. Allah ta'ala shaida ne, sauran 'yan uwa ma shaida ne. A wannan guri ga su Malam Awal nan za su iya mana shaida. Zama muke yi akan tsara maulidin Imam Ali da sauran ayyuka da suka shafi Youth Forum. Shekara muke yi muna zama, ba wani sati da ba ma zama sau biyu, Lahadi, Laraba. To in za mu yi wa kanmu adalci, mu kalli yawan halkar Kurna, mu kalli yawan, haka ya kamata mu maulidin Imam Ali? To ba haka ya kamata ya zama ba. To duk abin da ya kamata a tsara an tsara, da'ira ta tsaro, ta miƙo, mun duba, an aika wa majalisai, majalisai ba su yi abin da ya kamata ba. Rashin yin abin da ya kamata shi ya kawo wannan sakamakon abin da kowa yake iya gani da idansa. Ni dai a sanin da na yawa wannan halka, ko majalisi ne zai yi maulidi na Imam Ali ko kuma na ɗaya daga cikin a'imma, ya kamata ne a ce, ko in ce ana ganin abin yakan fi haka armashi. To dama shi al'amari na Allah yana da wahala, ko ba haka bane? Duk inda aka ga wani abu yana gudana mai kyau, kowa yana jin daɗi, to dole fa sai wasu sun sadaukar. Babu wani abu da za ka ga ya gudana na alkhairi ko ma na akasinsa ne, sai wani ya sadaukar, sannan abun nan zai tafi yadda ake so. To ya ƙalubalen mu mu matasa, na ji daɗi na ga ɗaiɗaikun fuskokin da wasu ma mun fi shekara 3 ba mu gansu a gurin zaman nan ba. Yau albarkacin Imam Ali gashi sun leƙo. To muna fatan su ɗore, su koma majalisai su yi aiki, saboda me? Shi wannan aiki tun da system ɗin harkar a haka aka tsaro shi, tun daga santaral, ma'ana da'iratul am, zuwa da'irori, zuwa halƙoƙi, zuwa majalisai. To har yanzu fa akan wannan muke. Ranar da mai gayya mai aiki ya canja, to za a canja. Amma tun da akan wannan system ɗin muke, duk abin da da'ira ta kawo ta ce ga abin da ake so a yi, to ba abin da ba mu yi shi ba. Tun ina ganin in ba na manta ba, tun wata 6 da suka gabata kafin wannan watan aka fidda jadawalin abubuwan da za a kashe da abin da ake nema da kuma abin da za a kashe a maulidi. To zuwa yanzu dai zero. Bahaushe yana cewa yadda aka dama haka za a shako. To abin da muka dama kenan a halkar, gashi kuma yanzu mun tattara muna ganin sakamakon aikin da muka yi na shekara guda. Yawa, wannan duk ƙoƙarinmu ne da aka yi da haɗe da 'yan uwa, irin wannan namijin ƙoƙari shine ya kai mu ga wannan abin da ake gani. Don ko ɗazu na ji ana maganar wata walima da aka yi a nan, ta fi maulidin mu armashi. Ita walima daban, maulidi daban, ko ba haka ba ne? Ko yaya ne maulidi ya fi walima, kuma mun yi insha Allahu. Fatanmu da roƙonmu don Allah don annabi matasa a farka. Aikin nan namu ne gaba ɗaya, ba wani ne Zai tsaya wani ya yi masa ba. In ma ka zo ka yi, kanka ka taimaka. In ma baka zo ka yi ba, kanka dai kai wa. Ko ma yaya ne dai za a yi. To ruwanka ka zo a yi da kai domin abin da ake rabauta da shi na lada, kai ma ka samu ka rabauta. To da ɗan wannan nake ɗan takaita duba da yanayin lokaci.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To kamar dai yadda kwanci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muke gani kuma kowa dalilin zuwan shi ya san ya zo ne domin ya ga bikin Maulidin Imam Ali da matasa suka shirya, wato na halka Kurna. Ni abin da zan fara cewa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin Ubangiji ya ce fa iza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiya wannan babbar musiba ce. Ban na mantawa shekara kusan 15 da suka wuce, 2009 in ban manta ba, ga dattijan matasa nan, kamar shekaran da aka fara maulidin matasa kenan. Tun ina jin muna JS1 lokacin ma ba mu san me yi forum din ba. Mun shiga mun gani abin ya ƙayatar da mu, ya burge mu, kuma an yi abin da ya kamata. Amma tafi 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 ana yi, kada mu manta wannan halka babbar halka ce, kowa da ganinta yake samfur. Akwai shekaran da muka yi maulidi a maulidin a majalisin Dan Auta shekara 3 da suka wuce. To abin da ya faru, yan halkan Na'ibawa shegari za su yi, amma ba su yi wani shiri. Amma da suka zo suka ga yadda halkar Kurna ta yi, wallahi ba su zauna aka tashi daga maulud din ba. Tafiya suka yi domin su gani yaya mafitar su za ta kama. Na ji ana ta cewa wai matasa, matasa, matasa. Shin iya mu matasa ne za mu iya haɗuwa mu gudanar da maulidi? Na'am, mu matasa ne, mu aka ba wa jagoranci, amma kuma me da tallafin iyayenmu da kuma wakilan halka, ba wai iyakacin mu matasa ba. Idan ka ce iya matasa, braza yana nema yana samu, amma waɗannan sistocin fa da ƙannaina da 'yan uwana wanda muke da matasa, dole sai iyayenmu mun haɗu, mun haɗa ƙarfi da ƙarfi. Sannan kowane forum akwai aikin da aka bashi, kamar yadda mu ma aka bamu. Shin mun san dalilin ma da yasa har Sayyid ya ɗauki maulidin Imam Ali ya bamu? Shin ina tunanin wani ma bai san cewa Sayyid ne ya damƙa maulidin Imam Ali a hannun matasa ba. To wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bari in gaya mai. Sayyid ne ya ɗauki maulidin Imam Ali ya ba wa matasa domin cewa su matasa ne, kuma sannan da kumajin cewa za mu iya, da tallafin iyayenmu da wakilan halƙoƙi, cewa za mu iya wannan maulidin. Amma abin ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne, yau an shigo mauludin Imam Ali a cikin Fudiya, wanda in majalisin Dan Auta ne za mu shirya, wallahi ina da tabbacin ba ma majalisin Dan Auta, iya Ibadar Rahman, wallahi sai mun faka da yawan mu da kuma tsarin mu. To a ina matsalar take? Kar a ɗora abin alhakin akan matasa da iyaye da kuma matasan, domin in iyayen ko da mun kasa za su yunƙura mu. Dalilin da yasa Sayyid ya bamu maulidin matasa, kamar yadda aka ana so, kamar yadda sauyin maulidin manzo ya kasance a ƙasan nan, da sai da 'yan uwa ne suke yin rakiyar wata sannan kuma su farkon wata. Sai gashi yanzu mun ci gaba, aka ba Sisters Forum maulidin Sayyida Zahra. Sai gashi maulidin Sayyida Zahra yanzu waye baya yi? Bana a Kano hatta bikin maulidin Sayyida Zahra aka fita na sunanta, wanda da ba a yi. To ana so ne sauyi ya samu ta hannun matasa a maulidin Imam Ali. Na'am, na sani za a damka abin ne akan mutum ɗaya. To ka sani duk wanda ya zo maulidin nan, a gaya waɗanda suke da alhaki da tun daga da'ira da wanda suke shiryawa, tsarin da aka zo da shi, don Allah a koma tsarin baya. Na'am, an ce maulidin Imam Ali domin a samu sauyi ne, waɗanda mutanen da suke a waje, kai har ɗan izala muna so ya ga yadda ake maulidin Imam Ali wata rana yayi. Da wannan abin ne zami, na'am, za mu taru ne domin mu isar da saƙon Imam Ali da kuma wane ne shi. Shin yanzu mun isar da saƙo ko kuma iyakanmu muka isarwa? Iyakanmu muka isarwa. To ƙalubale gare mu gaba ɗayan mu, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa wa, ba kwa bi na bashin rantsuwa.
Wallahi Ubangiji sai ya tsai da mu ranar tsayuwa, ya tambaye mu akan yadda muka gudana. Na'am, amana ce jagora ya ba mu, ya kuma damƙa a hannunmu, sannan mun kasa tafiyar da amanar. Shin yaya sunanmu? Duk wanda aka bashi amana ya ci, yaya sunan shi? Ubangiji zai bar shi? To ku sani cewa daga mu har iyayenmu wannan laifin namu ne, kuma akan mu ya ɗoru. Sannan mu gaya waɗanda suke da alhaki cewa waɗannan abubuwan da aka koma, don Allah don Annabi a koma ba, domin muna so a samu sauyi ne insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. So duka dai an ji maganganu da bakin yan uwa, kowanne ya faɗi irin abin da yake na mahangarsa dangane da shi wannan maulidin. Dama an ce juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To wannan gaskiya ne, a hakikanin magana da zan faɗa shi ne, ban kuma cire kowa ba. A harka islamiyya a yanzu, a matsayin da matakin da muke tafiya a Kano, iyaye ba su shirya 'ya'yansu su gaje su akan harka islamiyya ba. Hujja kuwa shine iyaye sun shirya cewa 'ya'yansu su gaje su akan dukiyarsu, amma ba su shirya su gaje su akan biyayya da suke sai Zakzaky a fi zawulla ba. Yau idan aka tura yaro kasuwa, ya zamanto ya je ya yi kasuwanci, kasuwancin an samu nakasu, ana zuwa a titsiye shi ne a tuhume shi cewa ya aka yi aka samu nakasu. Amma idan uba ya waiga bai ga ɗansa a filin program ba ko kuma bai gan shi a wajen zaman majalisi ba, ba zai tuhume shi ya aka yi baka je wajen zaman majalisi ba, ko kuma ya aka yi baka je wajen filin program ba, ba zai waiga ya dubi wannan ba. Na biyu shine idan uba yau ya fita daga gida, ya fita wajen kasuwancinsa, idan aka ce ana maulidi ko ana wani abu na harka, idan ɗan nan bai je ba, baya bibiya ya ji wannan ɗan ya je wajen wannan maulidin ko kuma bai je ba. Ina matsalar take? In za mu ji tsoron Allah mu gaya wa kanmu gaskiya shine daga yanzu a halin matakin da ake, daga lokacin da ake waƙi'a ta Buhari la'alatin layi alaihi kawowa yanzu, a matakin da muke na matasa, ba ci gaba aka samu ba, ci baya aka samu. Ci baya aka samu over. Dan na san time ɗin da idan aka ce a yau akan wannan titin na Fudiya akwai matashi, akwai dattijo wanda yake baraza ne, zai shi kuma wannan matashin zai zo ya wuce ne ta kan wannan layi, yana jin tsoro ya je ya aikata abin da ba daidai ba, a je a gaya wannan dattijan. Me yasa yanzu muka canja? Daga ina matsalar take? Idan a baya halkar Rasulul Akaram Kurna takan zamo samfur na maulidi a duk duniya, haka yake. Sai Kurna ta fara yin maulidi, walau na manzo ko na Sayyida Zahra salamullahi alaiha ko na Imam Ali, tukunna muke ba ma wa halƙoƙi samfur su tafi su je su yadda za su yi maulidi duka. Haka yake wannan. Amma a yau ga halin da muka samu kanmu, halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda ba haka muka buƙata ba, ba haka muka so ba. Amma la muhalata na san cewa har jiya da daddare kawowa 12 na dare ina waya akan batun maulidinmu, ga yadda ake ci, ga halin da ake ciki, amma babu wani solution da aka ɗauka. Da inda zan faɗi irin matakan da aka nuna mana mu ɗauka, na faɗe su a nan, za su zama to abincin kunya ne. Maganin a ce ba a yi ba, gwanda a yi shi ko ya yake, an wuce babu. Idan muka duba na magana na gaba ta fuskacin wanda ya maganar haƙƙin shuhada, maganar gaskiya iyaye suna ba da haƙƙin shuhada, matasa ba sa biya. Wannan shine magana ta gaskiya. Hujja ko shine idan yau matashi saurayi, a yi afuwan zan amfani da wata kalma, zai je wajen 'yar bularsa, ta ce tana son hijabi, ya san duk hanyoyin da zai biya ɗinka mata hijabi ya ɗauka ya bata. Wani Allah ma ta ce masa hadda man bulitin zai siya mata ya ɗauka ya bata, amma ya manta da cewa Allah bai hana shi 1,200 na haƙƙin shuhada a shekara ba, sai dai ya zalunci kansa. Haka kazalika ita ma 'yar bular da ake zuwa wajenta, idan yau ɗan bulanta ya kira ta a waya ya ce zai zo yana buƙatar waina fulawa, duk yadda za ta yi masa ta san yadda za ta yi masa. Shin haƙƙin shuhada ni ko Malam Badawa ko kuma wani wakilin halka ne ce a biya? A ba da ba, a'a.
Sai da Zakzaki Hafizahullah shi ya ce a ba da haƙƙin shuhada. Na gani wannan da yawan gaske a kan idona. Zai cire nasa ya ba da, sannan ya ce ma 'yan uwa su ɗauka su bayar. To ya ilahi alami, idan yau Malam Zakzaki ya ce a yi kaza, 'yan uwa sun ƙi su yi, wa zai ce musu su yi su yi? A aikace ana ƙaryata Malam Zakzaki ne, ko an gane ko ba a gane ba. Dalili kuwa ya faɗi cewa ga abin da za a yi, an ƙi a yi, an ɗauki wani mataki na daban wanda muke ganin shi ne zai zame mana gaci. A kwanan nan akwai abin da ya faru na 'yan siyasa, har nake cewa wallahi sun fi mu yin kishi. A lokacin da ake musu announcement din su suka zarce a gwamnati, akwai wanda a gaba na suka haɗa naira 80,000 na rago, wanda ba su da garantin duniya da lahira za su amfani wannan abu. A duniyan ma ba su da garanti, amma mu kuma an kawo mana abin da za mu amfana duniyar mu da lahira, amma mun ɗauke shi kamar sakaci, wasa. Ba ma ɗauka cewa wannan abin zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Ya ilahi alamin, a yanzu duk wanda ya ce sai Zakzaki Hafizahullah zai maimaita shekarun da suke da shi, ya yaudari kansa. Sai da Zakzaki Hafizahullah ya yi aikinsa, ruwanmu ne mu aikata, ruwanmu ne kada mu aikata. Idan mun aikata falil hamdi, idan ba mu aikata ba kanmu ne, shi ya yi nasa, Allah kuma zai tuhume mu akan wannan. Dan yanzu na san idan za a kulle ƙofar nan ta Fodiya, a ce wanda ya biya haƙi, misali a ce waje aljanna shi, nan ciki muna cikin duniya ne, a ce aljanna ne sai wanda ya biya haƙƙin shuhada ne zai shiga, iyaka mu na nan wajen akwai wallahi wanda ba za su shiga ba. To dan me yasa muke karyata jagoran mu a aikace? A firici za mu ce labbaika ya El-Zakzaky, amma ya ce mana mu yi kaza mun kimi. Ya ba mu maulidin Imam Ali mun kimi. Matasannin unguwa akwai wanda na san za su sa ɗora kansu batun haƙƙin maulidi, amma duk satin duniya ba sai an je an kira shi an tambaye shi ba, zai ɗauka ya bayar. To yanzu ba ma haƙƙin maulidi ba, haƙƙin shuhada da ake bibiya yan wasu baya sun hana. Ina ga batun kuma maulidi? Ina ake so mu je? Ana matasha tushen sauyi, tushen sauyi, matasa tushen sauyi. To ƙashin kankin kanmu ma mun kasa canjawa, za mu canja? To dan me yasa za mu zauna a haka? Ya kamata a gano bakin zarin ina matsalar take. Wannan kuma sako ne nake fitarwa cewa iyaye na kowace halka su kira matasansu su zauna da su, su kuma kira kowane ɓangare a ji daga ina matsalar take. Idan kuma ba haka ba, idan muka ci gaba da sabawa sai da suka biyo zala, Allah ba zai gaji da kunci gwanjan bala'i akan mu ba. Wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.